Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu, inda kuma shirin yakan tattauna a cikin wasu muhimman batutuwa da suka dangane wato a siyasa ta Najeriya. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare mu je mu jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu ƙasashen. Yau ma kamar kullum sunana Abdulfatah Hassan, zan saba jagorantar shirin kamar yadda aka saba, inda a yau a cikin shirin namu za mu tattauna tare da Comrade Ali M Ali, wanda yake a ya riƙe mukamai da dama a ɓangaren jarida, wanda daga cikin abin da ya riƙe a baya-baya shine wato a shugaban wato a Guild Editors na Najeriya gabaki ɗaya, wanda kuma ya yi wato ya zama shine mai taimakawa gwamnan jihar wato Bauchi, Barista Eme Abubakar, shine mai magana da yawun sa a wancan lokaci, a lokacin da suka yi mulki a jihar Bauchi. Hakanan kuma a wannan zaɓe da aka yi wanda ya bawa Asiwaju, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, nasarar zamowa shugaban ƙasa mai cikakken iko a Najeriya a zaɓen shekarar 2023, Malam Ali M Ali, wanda mamba ne a wato mataimakin daraktan yada labarai ne na kwamitin wato a wato yada manufofin tafiya ta yaƙin neman zaɓen shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya riƙe mukamai. Amma kafin mu je gare shi, maudu'in namu za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi wato a sabuwar gwamnati. Yau dai rana guda, rana ɗaya da aka shiga wato sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu idan ka ji an ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai dai ka ji an ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, wanda ya yi mulkin sa wa'adi shekaru 8 kamar yadda kuka sani. Jiya mun karanto muku wasu ababe, musamman ma kamar yadda muka ƙididdigo wasu tarihi, inda dama tarihi abu ne wanda dole idan ana son a samu wani ci gaba kuma a samu nasara ko kuma a ga cewar ana kan daidai, ya kamata a koma ga tarihi ne a ga cewar me aka yi a baya, me kuma ake son hankorin ci gaba wato a gaba, menene ake ganin gaba za ta iya haifarwa. Mun yi magana tun daga kan mulkin Shehu Shagari, lokacin da ya ci mulki aka rantsar da shi a jihar Lagos. Hakanan kuma ya ƙara yin tazarci, aka ƙara rantsar da shi da a jihar Lagos. Tun daga wannan lokaci ba sake kuma wato rantsar da wani ba, sai a nan birnin tarayya Abuja aka ba aka rantsar da shi Olusegun Obasanjo a matsayin sabon shugaban ƙasa, wanda kuma ya ƙara neman wato tazarce, ya ƙara rantsar da shi a wannan dandalin dai na Eagle Square da ke nan birnin tarayya Abuja. Bayan nan kuma aka rantsar da Malam Umaru Musa Yar'adua marigayi, muna fata Allah jikansa ya gafarta masa, a nan dandalin na Eagle Square. Bayan nan kuma mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan ya wato rage halinsa mashi wato Umaru Musa Yar'adua, sai shi mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan ya karisa wa'adin mai gidansa. Bayan karisa wa'adin mai gidansa ne ya kara nema wato shi ma ya shiga cikin zaɓe kuma ya yi nasara a zaɓen shekarar 2011 idan ba a manta ba. Bayan nan kuma sai kuma shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, shi ma gashi ya kammala shekarunsa Duk dai a wannan dandali na Eagle Square. A jiya shine ya shiga kundin tarihin Najeriya wanda duniya ta shaida wato irin yadda aka zauna aka gudanar da zaɓe, kuma Allah ya ba wanda ya ba nasara. Kana a jiya kuma aka shaida rantsar da sabon shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda shine ya kawo ƙarshen tsohon wato mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A yau za mu yi dubi ne dangane da wasu daga cikin wato jawabai wanda shi shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karin kumallo da su, wanda daga cikinsu shine akwai ababen da dama 'yan Najeriya suna saurarawa su ji mai sabon shugaban ƙasa zai zo da shi, menene manufofinsa, menene tsare-tsarensa. Wasu an bayyana su a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, an yi wasu alƙawura, wasu kuma a jiya aka bayyana su waɗanda ake ganin za a iya karin kumallo da su. Idan ba a manta ba, idan aka gane a gane cewar wato man fetur da yake na gida Najeriya abu ne wanda ya zama shine babban hanyar samun kuɗin ƙasar nan, shine abin da ƙasar nan ta dogara da shi. Wato man fetur ɗin da shi ake fita da shi a ji a kai shi a tace da dai makamantansu, wanda kun ga irin fama da aka yi ta a lokacin wato mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da yadda aka ringa kai kawo cewar za a cire tallafin man fetur, da yadda ake ganin cewa ake zargin wasu 'yan tsirarun mutane da suke amfana da wannan kuɗaɗe na tallafi ɗin nan. To a yau dai, a jiya dai kun ji cewa shi sabon shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi karin kumallo da wannan batu na batun maganar man fetur, ya ce ba batun maganar wani wato a tallafin mai. To cikin 'yan Najeriya zai ɗuri ruwa ko kuma ya ɗuri ruwa lokacin da suka ji wannan jawabi daga bakin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan ababe su ne za mu tattauna idan muka zo, shine abu na farko za mu tattauna a cikin shirin. Amma kafin mu je ga bakon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka da kuma shirin sai da duka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Munan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Muna dan baku haƙuri na dan tsaikon da muka samu na kafin mu dawo, wannan kuma ya biyo bayan wani wato dalili ne. A cikin shirin, kamar yadda na bayyana muku kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tare da Ali M Ali wanda kuma na bayyana muku waye ne shi a farkon shirin. Ranka ne, barka da shigo a cikin shirin.
To Malam Abdul Fattah da masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillah, da farko dai ba ya cewa muna taya ka murna ba ma bayan mun taya juna murna kuwa kai murnan naka na daban ne za a yi, saboda kasancewar ko kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuma kun taimaka zuwa wajen kafar wannan gwamnati. Ga shi Allah sa jiya a rantsar da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin cikakken wato shugaban kasa mai cikakken iko. Zuwa yanzu menene shirye-shirye da kuma tsare-tsare, musamman ma a kwana 100 masu zuwa na wannan sabuwar gwamnati?
To alhamdulillahi Malam Abdul Fattah, kuma dai har yanzu ya ga ina cewa masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan zaure na Malam Abdul Fattah.
Na'am.
To gaskiya wato na farko zan yi wa 'yan Najeriya wato murna, musamman masoya demokradiyya, da cewa alhamdulillahi an samu nasarar miƙa mulki ga wani zababben shugaban ƙasa, duk da ta taɓarzar da ake, musamman waɗansu da suka yi jayayya da har ma ta kai ba su so a su ga rana irin ta jiya ta tabbata. To ina mana murna gaba ɗaya. To kuma daga bayanan da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi jiya bayan rantsuwar ɗaukar aiki na shugabancin ƙasar nan, wanda ya yi bayanai masu dama, kuma don amsa wannan tambayar taka, me zai fara yi nan da kwana 100? Abu ne da yake ni zan ce ma me zai yi nan da kwana 30 masu zuwa. Na farko dai tun daga jiyan za ka ganin alamun abin da ya soma zai yi. Kusan ɗaya daga cikin abin da mutane suke ganin ya gagari kundila shine maganar da ya yi, wanda ya ce zai dora akan abin da shugaba Buhari ya yi akan tsaro, harkar noma, tattalin arzikin ƙasar nan, da kuma dangantakanmu da ƙasashen ƙetare, da kuma uwa uba abin da ya shafi makamashi. Kai makamashin na har ya zo ga maganar man fetur, wanda a jiyan nan take ya ce to maganar tallafi ta man fetur ma an yi awon gaba da wannan magana, babu shi. To amma gaskiyar magana ma tuntuni ita gwamnatin da ta bargaro ta shugaba Buhari dama a kasafin kuɗin bana Ba a sa shi ba.
ba a sa shi ba.
A watan Disamba na shekarar da ta gabata shine da aka hanga aka hanga aka ga a'a bari mu yi, aka jingina wata doka da ta shafi yadda za a bunƙasa a tsaftace kuma harkokin Petroleum Industry Act kenan da ake magana. Shine aka ce to za mu ba da tallafi na wata 5 na farko, wanda shine ya zo yau ƙarshe. In ka kula abin da shi shugaba Bola Tinubu ya yi maganan nan ta jiya wanda ya fi ɗaukan hankulan jama'a shine cewa babu magana kawai shi kusan an masa ma aikin cewa ya babu shi, ba magana ma a yaudari 'yan ƙasa cewa za a ci gaba da tallafi.
biyan washi wannan
Babu shi tunda daman babu tallafin. Kuma ka kula wato aikin baban gwari ake yi. Menene kuwa abin da yake faruwa shine Shi tallafin yadda ake maganarsa, talakawa mafi akasari ba su suke amfana da shi ba. In talaka ya more anini, to masu hannu da shuni su sun mori taro ko fiye da haka.
Na'am.
Saboda wannan tallafin su ake wa, da kuma mutanen da suke su kaman kaskoki ne suke raɓan mai jini. Waye mai jinin kuwa? Shi wannan da ake magana tallafin ba da tallafin da ake bayarwa. Tunda mai ne za a so shi a kasuwar duniya, a farashin kasuwar duniya, amma kuma gurɓataccen man ai daga ƙasar nan ake fitar da shi. Kuma a gurɓataccen mai za ka tara in an tace shi akwai abaibaɗe da dama.
Na'am.
Kaga a ciki ne ake samun diesel, a samu kerosene, a samu butamen, a samu kwalta da ake wannan tituna da ita, a sami hydrocarbons, akwai abubuwa da dama.
Na'am.
To yanzu ka fitar da gurɓataccen manka, ka je an tace ma shi, sai ka sake siyo shi da tsada kuma. Ka fahimta? Kuma a ciki wayannan abaibaɗan da ake samu su ma sai ka sake siyo su da tsada.
Na'am.
Sannan kuma in ka so su da tsada, sai ka zo gida kuma ka ce za ka rage raɗaɗin bambancin ɗan talaka. To shi wanda su suke shigo da man fetur ɗin su suka fi kowa more, tunda gwamnati kusan ta tsame hannunta. Saboda mutum da ta kasa inganta matatunta na mai, wayansu ma suna nan a mace. To daga lokacin ta bar mu cewa 'yan kasuwa su za su yi ruwa tsaki, kuma ɗan kasuwa shi riba yake so. Ita kuma talaka tana, ita kuma gwamnati aikinta ta sauƙaƙa wa talaka rayuwa.
Na'am.
To sai ya kasance wannan tallafin da ake magana ya zama kadangaren bakin tulu. Ita gwamnati tana jin jiki, kuɗaɗen da ya kamata a yi amfani da shi wajen ayyukan iraya ƙasa sai ya tafi wajen biyan ranar man fetur. Misali kowace lita ɗaya in za a ɗauke ta a farashin kasuwar duniya yadda yake yanzu, a kuma ƙasar da muke muna da matatun man, da muna da matatun man suna aiki a nan ƙasar ake tace man, kaga na farko an samu ayyukan yi, na farko kenan. Na biyu za a yi zai kasance man ba zai zo tsada ba, saboda ba sai an kai wata ƙasa an so shi ba, an yi dakonsa, an kawo shi tashoshin da zai kamata a ɗebe a fidda su daga jiragen ruwan da aka kawo, sannan a zuba tankokinmu na mai, sannan tankoki su yi tafiya mai tsayi mai nisa wayansu wuraren, sannan su rarraba shi, sannan kuma a zo a sayar da shi.
Kare. Su fara rarraba shi.
Ya danganta idan kake sayan man fetur. In ɗan kasuwa ne mai zaman kansa, za ka tara har kwanan gobe in ka fita birnin tarayya, duk wuraren da ka je za ka tarar da mai baya ƙasa da naira 210 a lita ɗaya.
Na'am.
To kaga haka kuma a haka ɗin ita gwamnati tana ba da bambancin rara, saboda in za a zai da shi fiye da haka, da za ba dan gwamnati ta tsama hannunta ba, man zai kai a yanzu kenan zai kai tsakanin 400, 350 zuwa 400. To kaga bambancin nan da ake sai da shi, gwamnati ta sai da shi a naira lita 200.
Na'am.
To sai ta ba da rarar bambancin ko 200 ko 150. To kowace lita ɗaya kenan, yau ka sha lita 10, kuma da yake 'yan Najeriya har yanzu mutane ne masu wuyan sha'ani. Kowace lita ɗaya ka sha, gwamnati ta kashe ma 150. To kuma wani ka siye shi ɗin haka, sai ka ɗauke shi ka siye shi daga nan ka kai shi ƙasashen ƙetare, ka je ka sai da shi a lita ɗaya naira 500. Misali nake baka, kowa ya san duk matafi a yankunan Afirka ta Yamma zai baka zai shaida cewa an ka je Nijar nan, fetur tsadarsa, tsadar man fetur ta wuce da kake tunani. Ka je nan Ghana, ka je nan Kwatano, a Najeriya ne kadai.
Ƙwarai.
To kaga shi shugaba Tinubu tun farko ce shi ba zai ci gaba da biyan rara don wayansu dinga more rayuwa ba, musamman ma mutanen da suke ƙasashen ƙetare.
Sun fi 'yan ƙasan cin gajiyar abu.
Yawwa, ka gani?
Na'am. To amma a wannan ɓangare, shin tun da aka waye gari da karin kumallo da shi wannan batun maganar cire tallafin man fetur, wanda ka riga ka yi shimfiɗa ka bayyana cewar dama tun gwamnati da ta shuɗe dama ta jinginar da shi wannan batu, tun da dama da aka zo shi kawai ya dai faɗa ne cewar kada mutane su tsammaci su sa rai cewar akwai batun maganar tallafin man fetur ɗin nan, ita sabuwar gwamnati ta ci gaba da iya bayarwa.
To
To ya kake ganin kuma tsadar rayuwa zai iya kasancewa da hauhawar farashin kayayyaki dalilin ƙarin wannan kuɗin man fetur da zai kasance?
Tabbas a lokaci guda za ka ce in an zara wannan tallafi Za a samu hauhawan farashi. Masana tattalin arziki za su ce ma duk lokacin da ka taɓa wani abin da yake ginshiki ne,
musamman ma makamashi,
musamman makamashi, zai shafi. To kuma a halin da 'yan Najeriya muke yanzu, kusan kullum a cikin wannan rayuwar kuncin muke. Na farko, duk wani nau'i na makamashi ya yi tsada. Lantarki, kai yanzu ba za ka san nawa kake biya kilowatt ɗaya na wuta ba tun da aka kawo wannan mita mai katin nan, sai abin da aka yanka ma. So nawa daga bara zuwa yanzu a cikin wata 6 an ƙara kuɗin wutar lantarki da yake mutane ba sani suke ba. Saboda sai ka tsaya, sai ɗan boko sosai da yake da lokaci zai tsaya ga ana sai da kowane kilowatt ɗaya na wuta a naira nawa ake sai da shi. To ni ban san kuɗin ba, amma na san a 'yan kwanakin nan abin da nake da aka da shi, in na sai wutar 5,000 da zan samu unit wajen 110 ne. To yanzu a hankali a hankali ya dawo ƙasa da unit 80, 70 da wani abu ne.
Wai,
To kaga ni kana ban san abin da yasa, abin da ka sani za ka yi bayani akai.
An zabtare kusan kaso 40.
An zabta Kaso 40. To kaga ko ai kaka ba wanda ya gama an ƙara wannan, sai dai in ka zo ka siya sai ka tarar daman tuntuni akwai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce za ta ka a ƙara kuɗin wuta. Su kuma tunda an sayawa kamfanonuka ne masu zaman kansu, suka ce su ba sa riba fa, faɗuwa suke yi. Kuma har yanzu akwai masu karɓar amfani da wutar ta ɓarauniya hanya.
Kwarai da gaske.
To duk wani ya zo ya katutu ya sa makamashi, ka ji nau'in wutar lantarki na. In ka ɗauki nau'in man fetur ko na diesel ko na kananzir, yanzu kananzir ai ya fi ƙarfin talaka.
Ba a magana.
Tun da yawan tashin kusan kankankan suke da diesel. To mutane nawa ne suke iya sa diesel yanzu? Misali, ka ɗauki mai wato ma'aikatar ko kuma kamfanin yin biredi, in ya ce sai ya saurari wutar lantarki, to ba zai biredin da ba. Saboda haka janareta zai siya Ya ajiye shi, ya sai diesel mai tsada.
ya ajiye shi.
Sannan ka ce farashin biredi ba zai tashi ba?
Farashin biredi zai tashi.
Ka gani, farashin biredi da ma dole tashi. Farashi in ka ƙara man fetur, farashin fulawa zai tashi, saboda safarar da za a yi da fulawa a kai ta wani wajen.
Can wajen inda za a sarrafa ta ma tukun.
Wajen inda za, to ka gani, to dole ne wannan zai shafi yadda wato mutane suke gudanar da rayuwarsu, saboda cire rarar shi man fetur ginshiki ne a wannan gabar da muke da shi.
To amma ta ina kake ganin zai yi tasiri wajen musamman taɓa rayuwar talaka a wannan a daidai wannan gaba da suke cikin wani hali?
To Daɗin abun shine cewa ranar da za a samu, to shi shugaba Tinubu, kamar in baka manta ba, lokacin Sani Abacha da aka cire tallafi, amma ba ma gaba ɗaya ba, na man fetur, aka ƙara kuɗin nan daga naira 5 zuwa naira 11 lita ɗaya. Da 15 ma aka mai da ita, aka dawo ta 11. In baka manta ba, lokacin Shonekan ne aka tada litan mai daga naira 3 da silai 25, sai ya koma naira ko 5 ne, na tsammanin naira 5 ko naira 7. Lokacin ne aka yi ta faman cece kuce har gwamnatin soja ta shigo ta Sani Abacha, sai ya ce ya mai da shi naira 5. Ana nan ba a daɗe ba, ya duba ya ga ba zai yiwu ba, sai mai da shi naira 16, sai aka soke 5, aka dawo da shi naira 11 a lita. Sai dai shi abin da yi, an ce a ci gaba da shi bambancin na naira daga naira 5 ko 8 ina tunanin lokacinsa. Sai ya ce to ranar da aka samu ba za ta dawo a jihun gwamnati ba. Shine ya kafa wannan ɗin nan na rarar man fetur, PTF.
PTF.
Kowane lita ɗaya da aka samu akwai ranar naira 3 da ake samu. Sai aka ce a tura PTF. Ita PTF wajen a samu kuma trust fund ne aka yi. Sai aka sami, aka ce a ƙasar nan kan waye mai gaskiya, mai riƙon amana, yadda tunanin gwamnatin Sani Abacha. Sai aka ce ga Janar Muhammadu Buhari. Aka kawo Janar Muhammadu Buhari, PTF ta yi abin da ta yi da wannan ranar da aka samu.
Ranar da aka samu.
To abin da nake so in nuni ga masu kallon mu a nan shine irin wannan damar ta tuni Bola Tinubu yake cewa ba zai yiwu ba mu ci gaba da yi wa waɗansu Wato bauta. Kalma kenan. Mu muna nan mun zama kendir, mu kona kanmu mu haskaka su.
Lalle fa.
To ba zai yiwu ba. Shine aka ce to karo na farko an zo an ɗauke wannan bambancin wannan rara ta mai, an tallafin nan an yi awon gaba da shi. Daman tun farko babu shi dama, saboda zuwa ƙarshen wannan watan ne. To amma abin da zai ba mu abin ban sha'awa a nan shine cewa kamfanin tatan mai na ƙasa ya ce akwai man nan fa. To amma su 'yan Najeriya, musamman 'yan kasuwa masu hada-hadar cinikayyar man fetur, waɗansu so suke, ka gani shugaba Tinubu bai ce ga yan nawa za a sai da man ba, wayan so su kawo wato rashin man da gangan, su tsorata mutane, a sa ƙara masa farashi. Kaga tunka abin je ko ina talakawa su cutu, a sha wahala.
Na kafin ka ci gaba, wannan daidai kan wannan gaba, daga ran da aka ce a wannan lokaci da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da wato ya bayyana cewar babu batun maganan janye wannan batun maganan tallafin man fetur, sai gashi a manyan birane kawai an gidajen mai an waye gari dogayen layuka. Shin menene wannan matsala din? A iya cewa dokan ta fara daga yanzu ne ko kuma yaya ne? An akwai ma wani raɗe da ake ta cewa wani gidan mai ya mai da litansa ya zama 600.
To kafin daman kowace ƙasa, ba wai Najeriya ba kawai, duk wata ƙasa, duk da shugabanta, da zarar shugabanta ya yi furuci na wato manufa, da zarar ya yi furucin nan na manufa, to Ta zama doka, policy pronouncement.
Ta zama doka?
To kuma ko ina a turanci akwai abin da ake cewa furta wannan abin to yana da nasaba ga abin da zai faru a ƙasa, abin da ake cewa announcement effect. To announcement effect ne shine ya kawo wannan dogayen man fetur, layin man fetur a manyan birane kamar birnin tarayya Abuja. Saboda ai shi shugaba yanzu da zarar yanzu misali da a ce a lokacin nan ajiyan ya furta cewa zan rage farashin man fetur ma gaba ɗaya, masu hankali za su ce ta yaya? Amma waɗansu kuma shikenan ta yiwu. Nan ake cewa tsohon shugaban ƙasa Buhari ya ce zai mai da darajar naira daidai da darajar dala. Bai taɓa wannan magana ba, amma haka aka laƙaba masa maganar. Har ya ban mulki.
Kuma Tasiri a tsakanin al'umma.
Ta yi tasiri a tsakanin al'umma, har ya zo ya zama abin shagube. Shi ana cewa mutumin da ya ce zai mai da dala darajar naira ta yi da dala, bai yi wannan magana ba, bai taɓa wannan magana ba. To dole ne ya kasance a nan gabar, kamar kaga yanzu abin da Tinubu yake magana, ya ce ba za ta yiwu ba kamar mu ci gaba da baiwa wasu bauta. Bambancin ranar da ake samu da muke kashewa, to gwanda mun inganta tsaro, mun farfado da tattalin arzikin ƙasarmu ta hanyar bunƙasa ayyukan noma da tafiya da zamani da kuma bunƙasa wato ainihin samun makamashi, wutar lantarki, wanda ya ce in aka samu wannan rarar da kuma inganta tsaro, har ta za mu inganta tsaron nan, saboda akwai shi kansu masu wato gudanar da tsaron ko samun tsaron. In ka ɗauki sojoji da 'yan sanda, ai yawansu in ka duba ruwan cokali ne a cikin teku, ba su da yawa.
Kwarai da gaske.
Dole sai an ƙara yawansu. Kuma wanda alkawarin da yake da ya ce nan da ɗan wani lokaci in za a ƙara yawan ma'aikatan 'yan sanda musamman wanda za su inganta tsaro da sojojin kansu, kuma za a amfani da fasahar zamani wajen magance matsalar tsaro.
Matsalar tsaro. Na'am, to ina ga da wannan gaba din bari mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa take kasancewa tare da Ali M Ali, wanda yake dan jarida ne kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amarin yau da kullum. Zuwa yanzu dai muna ta tattauna ne dangane da sabuwar gwamnati da kuma wato tsokaci daga jawabin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da kanan babbar tare Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattauna na take kasancewa tare da Ali M Ali. Ranka da barkanmu da dawowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillah, ba ga batun maganan mun yi tsokaci dangane da abin shafi wato a cikin daga ɗaya daga cikin jawabai shi na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, musamman ma maganan da ya fi kwanciya a zukatan 'yan Najeriya wanda suka ɗora kansu, wato suka cikin su ya ɗuri ruwa da wannan maganar batun maganar jalle man fetur. Domin ko yanzu duk inda ka zagaya za ga dogayen gidajen layuka suna ta ana ta faman an kama fara samun ma matsalan wato tsadan man a ƙasar nan. To ba ga wannan, mu kalli wani jawabi da ya batun maganan a batun ƙara wato ɗaurawa daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya, musamman batun maganan tattalin arziki da kuma batun magana ya ce a batun maganan sake wato a wani ɗin kuɗi na cewar sake canza musu fasali, za a sake nazari a kai. Menene za ka yi ci a kai?
To in ka kula, abin da yake magana, abin da ya shafi yadda za a farfado ko kuma a inganta tattalin arzikin ƙasar nan, a ɗora inda shugaba Buhari ya bari ya tsaya.
Na.
To na farko, bambancinsa da shugaba Buhari, na farko shi kasan ɗan kasuwa ne, sai ya zo ya samu ƙwarewa ta fannin yin dokoki a matsayinsa na sanata, sannan samun ƙwarewa a matsayinsa na gwamna wanda ya shugabanci ƙasar a jihar da in ka ɗauke ta da a ce ƙasa ce mai zaman kanta take da tattalin arziki mafi girma na shida a Afirka, a nahiyar Afirka.
Na'am. Jihar.
Inda za ka ɗauki Iko, tattalin arzikin Iko a yanzu haka ya wuce ka haɗa da na Ghana da na Cotonou, Benin Republic kenan, da na Chad ka haɗa. Mutane suna magana wai tattalin arzikin Ghana ko kuma Ghana nan ko Rwanda. In ka ɗauki tattalin arzikin Rwanda gaba ɗayansa kacokansa dala biliyan 12 ne GDP ɗinsu. Dala biliyan 12 daidai yake da kadarorin da bankin Zenith ya mallaka. $12 billion shine asset base a turanci kenan na Zenith Bank. To amma sai a dinga cewa ai Rwanda ta ci gaba. Eh, in kai la'akari da girmanta da kai la'akari da girman Najeriya, sai ka ce eh, ƴar ƙaramar ƙasa ce wadda in ka bibiya ba tafi Kano da Katsina girma ba, tsohuwar Kaduna kenan. In ana magana wai tituna, an yi tituna, titunan Rwanda guda nawa suke da za a kwatanta ta da Najeriya? To amma wannan wani na shiga wani abu ne, maudu'i ne mai faɗi, so ba za ka iya kwatanta wannan ba. Amma gaskiyar magana shine cewa in za ka bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan, akwai abaibaɗe wanda shi yake gani, wanda sai wanda yake da wato ya san yana da wannan wato experience zan ce kenan, yana da wannan sanin ya saboda wanda ya dake ka shine ruwa. Za ka ga yadda za a samu kuɗaɗen shiga, yadda za a bunƙasa tattalin arzikin jiha ko na ƙasa.
Na'am.
To abu na farko wanda ya ce zai yi don ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan shine samar da makamashin nan. Makamashin nan, kamar yadda na gayi, nau'insa yana da dama, amma wutar lantarki shi aka fi sani.
Na'am. Shi aka fi sani.
To kaga ya ce zai bunƙasa wutar lantarki a arewacin ƙasar nan, don duk muna magana yadda za a inganta tattalin arzikin ƙasar nan. In dai kana da ingantaccen makamashi, wutar lantarki misali, wanda ake ƙoƙarin a bunƙasa ta a yanzu, maganan da yake ya ce saboda saninsa yadda makamashi yake, zai yi ƙoƙari ya ga cewa an shigo da 'yan kasuwa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin, haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya. Su 'yan kasuwan nan, abin da ake magana shine yanzu zamani ya kawo na amfani da hasken wutar hasken rana wajen samun makamashi, wajen samun wutar lantarki, mai da bola ta zama jari wajen samun wutar lantarki.
Na'am. Na'am.
Ba wai sai lallai lallai wutar lantarki da ake samunta ta kaman ruwa, hydro kenan, ka gani.
Ruwa.
Sannan samun isasshen gas kuma, ya ce kaman madatsar da ake tunanin za a yi Mambilan nan, wanda ba a yi komai ba, ko share wajen kawai aka yi, aka ce yawan wannan shi wannan alkawari ne da yawan mutanen arewa tuntuni. Ya ce zai ƙoƙari ya ga an sa ba an gama wannan din don a bunƙasa Wato tattalin, in aka samu wutar lantarki mai inganci, sauran abubuwa za su zo.
Mm.
Misali, ya ce akwai masana'antu masaku kamar Kaduna da wasu yankuna na ƙasar nan da yanzu sun mutu murs, sai kasance masakun nan su suke ɗaukan matasa wanda ba su da zurfin ilimi na boko. Za ga yaro ɗan gama technical ɗinsa ne ko wani abu a nan masakar, sai ka ga ya je ya koyi wani abu wanda daga baya ma zai iya cin gashin kansa.
Na'am. Mm.
To yanzu in ka je Kaduna, ka je Kano, duk yawancin wayannan masakun sun kwanta ta dama. A wayansu wuraren ma a yankunan ƙasar nan, bayan kwanta da suka yi ta dama, an maida manya-manyan rumbunan su sun zama wajajen yin ibada ga waɗansu addinan. Za ka zo ka tarar sun zama wurare ne na yin bauta.
Mm.
Ka gane? To kaga kuwa ba za ta yiwu ba a faɗarsu cewa dole sai an farfaɗo da harkar wutar lantarki, an inganta ta. To daga nan ne za ka tarar da ƙananan ma masana'antu sun an saka musu mara su yi wannan ɗinsu yadda suke so.
Yes.
To kaga ta haka yake. Sannan kuma uwa uba, mutane suna kallon yanzu zamanin ya wuce, shi tattalin arziki na ƙasa ma ya kai wani, wato an je wata gaba da yanzu ita kasuwa ba wai sai an je an same ta a wuri guda ba ne take kasuwa.
Mm.
Kasuwa ta kasance in dai da mai saya da mai sayarwa, to ko a ina ne. Ta fannin abin da yake magana cewa za a kirkiro aiki sama da miliyan 1 a digital economy. Digital economy ɗin shine wato tattalin arziki ta hanyar yanar gizo. Yanzu za ka tarar da manya-manyan rumfuna da shaguna da suke sai da kayan alatu da kayan masarufi suna nan a yanar gizo. Ba za ka tarar da mai sayar da mai sayarwa ba su haɗuwa. Shi dai mai sayarwa ga irin kayan da yake da a shagona, turare ne, agogo ne, kayan sawa ne, kayan abinci ne, hatta abin hawa. Ga illar abin hawa kaza da nake da shi, ga shi farashin da nake so, ka saya na sayar, a'a ina so a rage. Duk wannan za ku yi shi ne ta yanar gizo ba tare da wannan ba.
Ba tare da kun san kun ga juna ba.
To zamanin ya zo ya wuce yanzu na mai wa ka sani. Da in na ce Ali, na san Abdul Fatah yana wata ƙasa, yana wata nahiyar, saboda sayayya sai ce a wajen da kake Abdul Fatah yana Morocco, ina son kaftani na Morocco, sai lallai na san Abdul Fatah. To yanzu kuwa kaftani na Morocco akwai shagonsa yana nan a yanar gizo. Zuwa za ka yi ka tafi adireshinsa, ka duba daidai size ɗinka, ga farashinta, ka siya a nan na ɗoma a baka a faɗi adireshin ka, kana gida za a kawo ma. To duk wannan aiki ne mutane ba sa la'akari da shi.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Yanzu akwai matasan da suka fito, abin da ake cewa a turance akwai fintechs, akwai big techs, manyan kamfuna big techs da suke ta yanar gizo.
Na'am.
Ka ɗauki kamfanin na Jumia. Jumia ba wani kamfani ba ne na siyan abu ne hada-hada wanda aka yi shi kamar yadda Jeff Bezos ya yi a Amazon.
Na'am.
Duk wani fara, duk wata haja da kake tsammani a doron ƙasa, in ka shiga Amazon za ka samu. Hatta jirgin sama, in kana so kai cinikin sa, akwai wajen da za ka je a yi cinikin jirgin sama
A yanar gizo.
a ta yanar gizo.
Mm.
Ba sai ka je ka tarar da ma za a nuna ma ga hotunan su, ga abin da zai iya yi, ga abin da zai iya yi. Kana son ka sai, ya danganta da wannan. Sai wa'yansu yara matasa suka zo suka kafa daidai irinsa a Najeriya, Jumia. Jumia ta samu ta mayar da ayyuka da dama daga masu kai, masu yawo kai sakonnin da za a kawo da shi daga wata duniya, da masu babura da motoci, duk mutane suka zo suka samu aiki. Amma Jumia ɗin nan kace takamaimai ina shagonsa yake guda ɗaya tilo, babu shi, baka san shi ba.
Baka san shi ba.
A yanar gizo yake.
Na'am.
Sai dai inda za su ke kamar za a ce admin adireshin su yawwa nan, wannan kuma ba zuwa za ka katar da kayan ba.
Adireshin su inda za a iya samun su.
To kaga a digital economy ko yadda yake magana, in an ce za a samu ayyuka miliyan 1, sai ka ce wannan ma ya kaɗan.
Ƙwarai. Mm.
Saboda Allah ya kawo mu zamani ne yanzu internet nan ta warwatsu. A turanci ana magana internet penetration, inda ake samun wannan yanar gizo a ƙasar nan kusan kashi 65 aka same shi.
Na'am.
Za ka tare da shi ko da ake lokacin da hukumar zaɓe take cewa ba za ta iya, ya danganta da kamfaninnikan
Sadarwa.
sadarwa su ba da intanet a wayansu wurare. Akwai wuraren da har yanzu babu intanet. Ka fahimta?
Na'am.
Eh, to amma ka gani abin da ake magana cewa internet penetration a sabanin wayansu ƙasashen duniya, in ka je kaman ƙasa kaman Holland, Holland tana da 99% Kusan kashi 100 na internet penetration, ba inda ba za ka samu internet ba.
Mm. Na'am. Wadatuwar yanar gizo.
Wadatuwar yanar gizo. Kuma bayan haka ma kyauta ne ma, ya danganta da me za ka yi. Za ka shiga motocin haya kamar safa-safa ko jirgin ƙasa, za ka tarar da akwai intanet.
Na'am. Eh.
Abin da ake magana, an kawo wani zamani ne in babu intanet ɗin a wuraren da suka ci gaba ba za a iya yin komai ba. To amma kaga har yanzu mu sai ka tarar kamfanonin sadarwar ma sai ka sa kuɗin ma a zare masu baka yi amfani da intanet ba. Ta sha faruwa gare ni.
Lallai shi fi komi sauƙi.
To ka gani, to da yake magana kaga ta nan in aka samu makamashi ya zama ba wahala, makamashin nan wutar lantarki kawai in ka same ta ka inganta ta, to ƙananan masana'antu, tunda har yanzu mu ɗin ilimin waɗansu har yanzu na gargajiya ne.
Mm.
Misali yanzu ka ɗauki mayin sana'an nan ta walda, ai har yanzu iliminsa na gargajiya ne, har yanzu bai tafi da zamani ba.
Na'am.
Me tafiya da zamani? Yanzu in ka sani za ka tarar da shagunan da za su koya ma yadda za ka yi aikin walda, ga kayan da za ka saya masu sauƙi ka so su, sai ka yi abinka da kanka. Ga shi nan zamanin ya wuce na mai wa ka sani, na ya zo na mai ka sani kai kanka.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am, gaskiya.
Saboda yanzu zamanin in ba ka da wayansu akwai abaibaɗe, in ba ka da su da ilimi su daidai da wannan dandalin sadarwar nan na waya da ake cewa WhatsApp, in ba ka da ilimin sa
Na'am. Ba za ka iya gudanar da shi ba.
ba za ka iya gudanar da shi ba. Amma kaga WhatsApp an samu ma wanda ya fi WhatsApp din, an samu Telegram. Don WhatsApp ba za ka ɗabu a kowane wannan ba zai wuce mutum 5,000 ba, amma Telegram ya fi haka,
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, mutane dubbanni.
dubbanni za ka samu.
Mm.
Kuma ku zo kuna wannan sai ka tsammanin kowa da kowa yana nan. In kuka buɗe zaure ɗaya, in ka ɗauki zauren misali na wato na hadda ne, sai ka tarar akwai mutane da malamai da hafizai da 'yan koyo sun fi 10,000.
Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ka gani? To duk zamani ne da Allah ya kawo mu na cinikayya ta WhatsApp din, zaka tarar mutane suna tallace-tallacen su, suna samun kuɗaɗen su na shiga.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To ayyuka sun zo sau da yawa, musamman mata, sai ka ga ta wannan WhatsApp din ka ga sun sa abubuwan siyarwa su, kuma mutane su gani su ce suna so.
Na'am.
Haka za a yi ciniki. To sai dai cinikin kuma yanar gizo, abu ɗaya mafi mahimmanci shine magana yarda, magana amana, saboda sana'a kasuwa ce ta sana'a ta amana.
Mm. Na'am. Tunda ba a san juna ba.
Tun da ba a san juna ba, da zarar aka ce ba amana, to ka kashe kanka kai ɗan kasuwar, da masu siya ba za su koma gare ka ba.
Mm.
A yanzu ana nan mutane da yawa suna dambarwar cewa sun tura kuɗin su ba a turo musu kaya ba, ko kuma abin da suka tura ba shi aka kawo musu ba.
Ƙwarai.
Kuɗin da suka biya, sun biya kuɗin dara, sai aka kawo musu da manga.
Mm. Tunda shi dai mai kaya bai zai tura ba a tura masa kuɗi ba.
To kaga shi mai kaya ba zai tura ba a tura masa kuɗi ba.
Na'am.
To kaga in ta nan matasanmu da dama, ba irinmu da muka ɗan shamiya ba, mutanenmu da matasanmu da dama wanda suka zo daidai zamani ne, 'yan zamani ne, to za ka ga ta yanar gizo suke kasuwancinsa.
Mm.
Ni kana nan ina da ɗan ciki na ne, ya yi karatun amma kasuwanci yake ta kuma yanar gizon yake kasuwancinsa.
Mm.
Kuma ba wai shago ne da shi ya waje guda ba, a'a, shi ma yana lokacin da yake ɗan makaranta yana yi shagunan mutane ne da ya sani yake ɗaukan kayan yake tallan su.
Na'am. A nan kafar sadarwa.
To kaga shi har yanzu wani lokacin yana ɗan makaranta sai ya dinga ce mun, "Baba, ba ni kaza." In ce, "Kana kasuwancin ni kasuwanci na saka ko kai mun karatu?" Da kasuwancin yake wa kansa wani abu, ɗan ribar da yake samu a sai da agoguna, a sai da takalma, a yi kaza.
Na'am. Eh. Eh.
To da haka fa aka samu, saboda zamanin ya zo, zamani ya wuce kamar yadda nake cewa nawa ka sani na zuwa mai ka sani.
Na'am. Mm.
Ba wai na san Aliko Dangote ba ne, a'a. Shin da ka san Aliko, zamanin ka san Aliko Dangote ya wuce. Aliko Dangote ba abin, a'a, na san yadda kamfanin simintin Aliko Dangote zai iya sai da simintinsa ba tare da wahalar safarar dako ba ta yanar gizo.
Ƙwarai.
Kai kaɗai ka san wannan, kai kaɗan ka san yadda za ka haɗa 'yan kasuwan da mai sayarwa, sai sun biyo ta hannunka.
Mm. Da shi Dangote.
Ka kana zaune sai ka dinga samun kuma ka zama dillali.
Mm. Ka zama dillali. Na'am.
To kaga ko shi Alikon zai fi ganin ka da muhimmanci, ya ce, "Ah, kaga wani mai sunan nawa kuwa yana da basira." To zamanin da aka zo kenan, an wuce wannan zamanin.
Mm.
Saboda haka ayyuka ne da shi shugaba Bola Tinubu ya ga gasu nan a ƙas, in dai aka inganta waɗannan abai, waɗannan wutar lantarki da samun intanet ɗin a digital economy kawai, za a ƙirƙiro ayyuka sama da miliyan 1.
Mm. Na'am.
a ɗan ƙaramin lokaci.
Na'am. Na'am, to a cikin jawabin nasa ya yi batun magana cewar ba batun maganan gwamnati su ba zama ta karfa karfa ba, ma'ana ba za a kakaba mutane abin da ba sa so ba. Menene yake nufi da dai wannan gaba ne?
To na farko dai, in ka kula, lokacin da yake gwamna ya sha wahala, ya an azabtar da shi a hannun gwamnatin Obasanjo.
Na'am.
An masa aika-aika. Me aika-aika kuwa? Aka hana shi kuɗin ƙananan hukumomi da ake ba kowata. Saboda me? Saboda ya ƙirƙiro wasu ƙananan hukumomi da ba sa cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, wanda a shari'ance wannan daidai ne.
Na'am.
To amma abin da gwamnatin tarayya ta yi a ƙarƙashin shugaba Obasanjo ai kama karya ne, saboda kotu ta ba da umarni cewa a sakan masa kuɗaɗensa na ƙaramar hukuma.
Na'am.
Aka ƙi har ya bar gwamnati shekara 8.
Na'am.
Ba a ba shi wannan kuɗin ba. Ana kiran su ya to tun da ya ce ya da tun da bai sai kirkiro wani sababbin ƙananan hukumomi ba saboda ba sa cikin kundin tsarin mulki, ya yarda da wannan, sai mai da su yankunan ci gaba.
Na'am.
Local Council Development Areas, LCDS, amma suna ƙarƙashin ƙananan hukumomi.
Na'am. Ƙananan hukumomi.
To sai ya kasance wannan ya sa ya zama ya zo da sauƙi wajen gudanar da mulki a ƙananan hukumomin nan, kuma ya kawo ci gaba. To kotu ta koli ta umarci gwamnatin tarayya ta saki kuɗaɗen da ya kamata, amma Obasanjo ya yi biris. To kaga wannan ai kama karya ne.
Ƙwarai.
Sannan aka dinga tsige gwamnoni ta ƙarfin tsiya ba a tara 'yan majalisa ba. Haka aka yi wa Dariye, haka aka yi wa marigayi Alamieyeseigha. Duk wannan mulkin kama karya ne, ta ƙarfin tsiya ne.
Na'am.
To ya ce shi shagube ni a dawa fahimta kenan, shagube ne cewa ni ba zan muku karfa karfa ba.
Shagube ne. Na'am.
Ni demokradiyya ce ta haifar da ni, ni kuma mai son ɗan demokradiyya ne, ba zan muku abin da zai tausasa muku ba, ba sarauta zan muku ba, ba mulkar ku zan yi ba, shugabantar ku zan yi. To kaga abu ne daban, abu ne saboda ita sarauta sai dai a bita.
Na'am.
A da ba wannan zamanin ba da yake har yanzu za a ce wani ma sarakunan mulki, tsarin mulki bai ba su wata damar ikon da ya ba su ba lokacin tura mulkin mallaka. A lokacin tura mulkin mallaka a yankunanmu na arewa, abin da tura mulkin mallaka suka yi, sai suka yi indirect rule, suka ba sarakunan nan ƙarfi.
Na'am.
Kuma wayansu sarakunan a arewacin ƙasar nan mun san abin da suka yi, ai kama karya suka yi.
Na'am.
Masana tarihi za su gaya ma lokacin indirect rule sarakunanmu na gargajiya an ba su ƙarfi, to amma sun yi kama karya.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli naɗe-naɗen mukamai, musamman ma yanzu akwai wasu maganganu da suke ta yawo jiya bayan rantsar da shi shugaban ƙasa, ana ta raɗe raɗin cewar wasu ma sun fita a shafukan sada zumunta cewar ya naɗa wasu mataimaka na musamman, wanda wasu suna ganin cewar somin taɓi ne, domin ko gashi nan an fara ganin ƙarara cewar ya ɗauko mutanensa ya ƙaƙaba kusan mutum uku. Menene gaskiyar wannan lamari?
To gaskiyar magana, labari ne na ƙanzon kurege mara tushe,
Ba shi da tabbas.
ba shi da tabbas.
Na'am.
Ɗaya daga cikin mutanen ma da aka ce shi ne kakakinsa tuni ya ƙaryata wannan maganar. To kuma da duk wanda yake ya san yadda labarai idan wannan suke, daga gani zaka san ma wannan labarin bai da tushe, ƙagaggen labari ne.
Ƙagagge ne. Na'am.
Sai dai mutane daman su abin da suke tunani kenan zai faru, waɗansu hasashe ne.
Hasashe ne. Na'am.
To amma in ka ɗauki mutanen da suke kacokan a cikin mutanen da aka ambato, wanda aka ce shine makogaran shugaban ƙasa, na san shi farin sani sama da shekara 30 a harkar nan ta aikin jarida, fitacce ne, gwanin gwanaye ne.
Na'am. Ƙwarai.
In an ce ya zama makogaran shugaban ƙasa ba abin mamaki ba ne.
Abin mamaki ba ne.
To amma mu a kallon da muke masa ma ya fi ƙarfin wannan matsayin a namu tunanin kenan.
Na'am. Na'am.
Sai dai in wani abu ne don ya haƙura ya taimaka ya ceci ƙasa, a dacewa ba ishi a yanzu yadda tafiyar take a dacewa, saboda abu ne da ni na san shi saboda shekara 30 baya.
Na'am. Eh.
To amma maganar da nake shi ne, Ba wannan magana babu tushe, maras tushe ce. Labarin kanzon kurege ne. Kuma waɗanda aka ce an in kai la'akari da su, za ka ga sun fito ne daga wani ɓangare guda.
Su duka uku.
Su duka uku. Wannan a siyasance ba halayya Bola Tinubu ba ce. To shi yasa ko jiyan da mutane suke ta tambaya ta, nace ko da Allah wannan ba zance ba ne, tatsuniya ce.
Na'am.
Ile ko sai gashi shi wanda aka ce shine makogaran nasa, shine kakakin nasa, a jiyan ma ya ce wannan labarin fa labarin kanzon kurege ne.
Gaskiya ba ne. Na'am.
Ba gaskiya ba ne, mara tushe ne, mutane ne suka kago shi, kagaggen labari ne.
Na'am.
To kaga irin waɗannan abai baɗan irin mu misali wanda suke magana da yawun shi a lokacin da yake ɗan takara, kuma har yanzu da yake akwai wanda har yanzu muna tallafa ɗin kafin gwamnati ta miƙe a kafarsa da kafata. Mun yi bayanin nan, mun yi bayanin nan, labari irin waɗannan da Allah mutane su daina yarda da su. Koyaushe za su ga labari, in dai har na naɗa mukamai ne ko na wani abu, to za su tara akwai wanda ya ba da shi da sa hannun wanda ya bayar.
Na'am. To amma baya ga wannan, na ga san cewar mutane sun gane cewar wannan magana ta ƙanzon kurege ce, bata ba ta tabbas balantana wani makama akan ci. Idan ka dubi abin da ya shafi ɗaya ɓangaren, misali na daɗaɗɗen mukamai, yaushe ake sa ran cewar shi shugaban ƙasa zai naɗa ministoci?
To gasken magana na ɗan ministoci nan da ɗan wani lokaci ne.
Na'am.
Mutane ba za su yi mamakin a cikin ɗan ƙaramin lokaci jira ake. Abin da ya rage shine cewa ko ka naɗa ministoci a yanzu, sai majalisa ta zauna. Ita kuma majalisa ba a ƙaddamar da ita sai watan Yuli, sai watan gobe.
Na'am.
To ana ƙaddamar da ita a yau, washe gari kakkai mamaki a tura masa sunayen ministoci. To muna magana nan da mako 2 kenan. Amma a yanzu haka Tinubu sunayen ministocinsa kaf Suna nan aje.
suna nan aje. Na'am.
Suna nan a ajiye, lokaci ake jira. Shi yasa ne mamakin da aka danganta wani da wannan matsayin cewa shine kakakin shugaba.
Na'am.
Shugaba Tinubu. Saboda baya ma cikin mutanen da ake na gaya ma in cancanta ne ya dace 100%. To sai dai akwai abin da kake in ka wuce shi ana barin halak don kunya. Shi yanzu a wannan matsayin shi na babban wane ko uba, sai dai ya ba da shawara. Akwai wanda shi shugaba Tinubu inda ya fi buƙatar sama.
Na'am.
A wannan yadda ya fi bukatarsa, ba wai lalle ya je masa kakaki ba.
Na'am.
To ina gaya ma daman shugaba wanda ya bar gado, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, akwai dokar da ya bayar cewa kada a wuce kwana 60 ba a naɗa ministoci ba a bisa doka Executive Order 14 da ake magana, wanda a lokacinsa shi sai da ya wata 6 kafin ya naɗa mu. Sai dai shi bai samu gatan da Bola Tinubu ya samu ba. Me gatan da yawa Bola Tinubu kuwa? Duk wani abu da kake tsammani zai taimaka wa gwamnatinsa a rubuce, tsakanin kuɗaɗen da ake da su da wanda aka ciwo bashi da ayyukan da aka yi da wanda aka kama kashi 70, kashi 90, kashi 50, kashi 75, da kuma me ake so a yi wuraren da aka fara kashi 10 ne, kashi 5, duk waɗannan ba abin da aka bari sai da aka tattara bayanai wanda zai sauƙaƙa masa gwamnatinsa in ya zo karanta su zai yi ya san ga inda ake wani abu. Lokacin da shugaba Buhari ya karɓi mulki hannun Jonathan bai samu wannan gatan ba. Shi isa sai da ya wata 6.
Na'am, tunda mulki ne daga jam'iyyar adawa aka karɓo ta.
Daga jam'iyyar adawa, yawwa Malam Abdul Fatah.
Na'am.
Daga jam'iyyar adawa. Sai dai aka samu a lokacin shi shugaba na wannan zamanin Jonathan sai kasance shi ma dan demokradiyya ne, jajirtacce ne. Kafin ma a gama ƙirga ƙuri'a ta ƙarshe, da ya ga ya sha kaye, sai ya kira shugaba mai jiran gado ya taya shi murna.
Taya shi murna.
To sa'ad da aka ce wannan daman jam'iyya ce a cikinta take ba wani ɗan jam'iyyar ragaman mulki.
Baya ga wannan turka-turka, kafin mu je ga masu kallo, izuwa yanzu ga dai shugaban kasa ya sha rantsuwar kama aiki, ya ma fara aiki a yau Talata ɗin nan. Izuwa yanzu ina aka kwana a batun maganar majalisa, turka-turka wanda ana ganin cewar abun yana iya son ya fi ƙarfin wato ita fadar shugaban kasa, ana ganin cewa tana da nata ra'ayi domin cewar idan majalisa ta yi kyau to ana ganin cewar komai zai iya yin kyau. Menene ra'ayinka dangane da ita majalisa ta 10?
To alhamdulillah, ka san ita jam'iyya a bisa tsari na jam'iyya, musamman jam'iyya irin ta APC, ita ta ce Shugabancin majalisa, tunda ku 'yan jam'iyya ne, a majalisar dattawa kai tsaye tana da mafi rinjaye. Saboda haka abin da take buƙata sauran 'yan jam'iyyar abin da za su yi kenan a jam'iyyar a zauren majalisar Ta goma.
Mai mulki. Majalisa. Ta goma. Na'am, ta dattawa.
A majalisar dattawa musamman tana da rinjaye, tana da sanatoci mafi rinjaye. To amma jam'iyyar a zauren majalisar wakilai ba ta da wannan rinjayen. Saboda haka sai ta yi haɗaka kamun ta samu yadda take so. To abin da ke faruwa shine ita jam'iyya ta ce ga wanda take so ya zama mata shugaban Majalisar dattawa.
Majalisar.
Ba ma yankinsa ba, har sunansa aka ambato, wanda da ba haka ba ne. Sai a ce a mu matsayin nan mun mai da shi ga talabijin ba rediyo ba. Ka fahimta? Kaga kuwa an ce talabijin, Kaftan tana ɗaya daga ciki. To sai aka ce ma an kawo shi Kaftan ɗin, da aka kawo shi Kaftan sai aka ce Kaftan Hausa. Kaga na wayansu harsunan da Turanci da wani harshen daban.
Ƙwarai da gaske.
Ba a lissafin su.
Amma dai an bayyana.
An bayyana. To kuma ma da aka ce Kaftan Hausa, sai aka dawo aka ce kai, mu Abdul Fatah muke so. Ba a ce Umar Gombe ba. Ba a ce Fa'iza Aliyu ba. Ba a ce Ummata ba. Ka gani? To abin da jam'iyya ta yi kenan. To dalilai da dama da suka kawo aka ce majalisar dattawa Akpabio ake so. Saboda na farko Akpabio akwai a siyasance akwai abaibaɗan da ya yi, ko kuma akwai abubuwan da ake kalla wanda zai yi kasance mutane za su gamsu da su a nan siyasar. Na farko akwai siyasar ɓangaranci, akwai siyasar addini a cikinta.
Duka wannan guda biyu an yi la'akari da su.
Duk sun yi tasiri, An yi la'akari da su, saboda shugaban kasa dai kamar yadda muka sani musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne. To kasan nan kuma ka sake ɗauko wani musulmin ka sake mashi matsayin mutum na uku a bisa yadda wannan kaga mutane da yanzu daman suna ta sukar ra'ayin cewa an ɗauko musulmai biyu. To amma ɗauko musulmai biyun nan da aka yi, sai a duba daga wani ɓangare suka fito.
Na'am, musulmi da musulmi.
Shi ɗan siyasa ala kulli halin shi me zai iya ci zaɓe ne ke gabansa. Baya da za ka ɗauko ɗan wanda yake a inda yankin da ya fito 'yan kalilan ne su, ka zo ka haɗa shi kuma da wani a arewacin ƙasar nan wanda shi ma wato baya cikin manya-manyan inda za a samu ƙuri'u. Abin da yasa, dalilin da yasa Bola Tinubu ya ɗauko wani musulmin kenan, aka yi kuma aka ci zaɓen. To amma a majalisar dattawa akwai abin da dole sai ka tsaya ka hanga, ka yi abin da zai kasance mutane sun gamsu da shi, wanda ba lalle ba ne 'yan jam'iyyar ka ba ne, ba kuma lalle ba ne cewa da ka yanki guda kuka fito. To ka ji inda abin da yake kenan. Akwai mutanen da suka ce me yasa ba za a kai kujerar na ba ga kudu maso gabas, ƙasashen Inyamurai kenan? Sai aka kai shi kudu maso kudu, cewa ga wani dan jam'iyyar shi ma wanda ya dace a bashi matsayin, kuma mutum ne da ya jajirce. Sai aka ce to ai yankinsa kuma bai kawo ƙuri'un da za a iya bashi wannan babban matsayin ba. Kaga siyasa ta shigo na arewaci, irin su Abdulaziz Yari da suke neman shugabancin ƙasar, A shugabancin majalisa, Maganar da suke cewa su suka fa kawo ƙuri'u mafi yawa, wanda gaskiya ne.
Na'am. Dattawa.
In haka ne sai ka ce Barau Jibrin na Kano shi ya kamata a bashi. To amma dukansu musulmai ne ba, kuma har yanzu ƙasar nan siyasa addini tana tasiri. Abin da ya faru zaɓen Fabrairu, a watan Fabrairu, ai ya nuna mana ƙarara yadda addini ya tasiri da kabilanci. Abin da ya kada Bola Tinubu a ƙasar Yarbawa ai bambancin addini ne, ba kabilanci ba.
Kwarai da gaske.
Saboda waɗanda ma suke harshen su guda, Yarbawan gaba ɗaya wanda suke ba addinin su guda ba, ai ba zaɓe shi ba.
Ba zaɓe shi ba.
Su suka kada shi.
Kwarai da gaske.
To wayannan abai ne suka yi tasiri aka zo inda aka zo, kuma muna da yaƙinin cewa kafin a je ga zaɓen kowa zai gane ana nan ana tuntuɓar juna, ana kuma daɗa samun fahimta. Siyasa kenan.
To ina gani a daidai lokaci bari mu je ga masu kallon mu, alabashi don muka dawo hutu rabin lokaci mu fara ɗaukan kira kiran su. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan Wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattaunawa namu take kasancewa tare da Ali M Ali. Yanzu lokaci ne za mu je mu gare ku masu kallo, amma kafin nan bari mu je mu numfasa alabashi, don muka dawo shirin sai mu daura. An dukan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yaba.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da tattauna na take kasancewa tare da Ali M Ali. A yanzu kan ga namban wayan naka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abin da muka tattauna, musamman ma game da ita wannan sabuwar gwamnati da kuma wasu daga cikin jawaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda shi bakon nawa ya yi mana ƙarin haske da kuma wato fashin baki a kansu. A yanzu kam lokacin naku ne, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawar ku. To ranka da muna barka da dawowa.
Barka muna wannan
To alhamdulillah, me kake ganin zai iya bambanta mulkin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
To abu na farko dai shine bambancin su da tunanin yadda siyasa su take.
Na ina ganin kafin mu je ga amsar tambayan, bari mu fara ɗaukan wani kira na. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina? Tare da fata zaka dan daga murya. Lafiya kalawa ke bisa layi?
Hello, kana tare da Muhammad Sani daga Adamawa.
To Malam Muhammad Sani daga jihar Adamawa, ina gudumawarka? Tare da fatan Malam Muhammad Sani zai sake kira mu domin ba ma jiyo ka da kyau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barka da aiki, barka da rana.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Masha Allah, kuna tare da Sa'idu ke ne mazaunin Kubo Abuja.
To ina gudumawar Sa'idu ke?
Masha Allah, gudunmawa na shine gaskiya bil hakika ni a fahimta na tsakanin mulkin Muhammadu Buhari da Tinubu babu ma haɗi, ba za ma a haɗa ba, akwai bambanci mai yawa in Allah ya yarda.
To Allah ya sa.
Saboda idan ka lura shi Buhari fa ba ɗan siyasa ba ne. Sannan Buhari idan ka lura da yanayin mulkin sa, kamar yana mulkin ne kamar ma ba ma shi yake mulkin ba, domin wasu abubuwa da yawa za ka lura da cewa bai ma san abubuwan da suke faruwa ba. Zan iya ma misali kaɗan daga ciki yanzu kamar
Na muna tare da kai.
Jiya kafin ya sauka.
Na'am.
Nace kamar irin jawabin da ya jiya kafin ya sauka, yana maganan cewa ya gyara ƙasan bayan da ya zo ya same ta ba da shauransu. To fi sabilillah, in dai za ka yi hange mai nisa, babu wani abin da Buhari ya kawo na ci gaba a cikin ƙasa wanda bai zo ya tarar da shi ba. Duk wasu abubuwa ƙara taɓarɓarewa masu kai tsakani da Allah.
A naka hangen da tunani.
Muna kyautata zaton Tinubu zai kawo canji mai yawa saboda ɗan siyasa ne, ya san mutane kuma sun san shi kuma suna girmama shi sosai.
To muna godiya.
To masha Allah, Allah ya sa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Abdulhamid daga Bauchi.
To Malam Abdulhamid, ina gudumawarka?
Gudumawa na nan shine da farko dai ina muku fata alheri da wannan tashar gaba ɗaya.
Muna amsawa.
Wannan gwamnati sabuwa Allah ya sa a yi abin da ya kamata wa al'umma.
Amin ya Allah.
Sannan kuma abin da nake gani shine ni a fahimta ni shine kalubalen da Buhari ya fuskanta a lokacin da ya shigo gwamnatinsa ita wannan.
Na'am.
Ba. Don haka dole shi tafiyarsa ba zai daidai da na wannan tafiyan ba.
To muna godiya.
Akwai matsaloli da yawa wanda Buhari ya fuskanta a farkon shigansa har zuwa kusan rabin shekarun da ya yi na shekara 4 da ya yi a cikin matsaloli ake.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tare da fatan zaka dan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Sunana Anas Ibrahim daga Yobe.
To Malam Anas, ina gudumawarka?
Gudunmawa ta, ina fata a Bola Ahmad Tinubu, Allah ya taimake shi akan wannan mulki kuma Allah ya jagorance shi.
Amin ya Allah.
Shi ko Buhari da nisan kwana.
To amin ya Allah. To muna godiya mutanen jihar Yobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Abdul Fatah.
Malam Kamisu Adam daga jihar Lagos, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To Abdul Fatah, kai tsaye sun shafi abin da ya danganci cece kucin da ake wuri mai girma shugaban kasa har ya fara naɗa mutanensa akan mukamai.
Eh, amma ka ji shi bakonmu ya ce wannan magana a yi watsi da shi ba gaskiya ba ne.
Eh, mun riga da mun yi watsi da magana tun jiya.
To ina wani abu daban kuma gudumawarka?
A ni abin da nake so jama'a su gane, abin nan da ake yi tun yanzu, mutum koma waye shi, ai abun ya yi da wuri da yawa sai wai har an fara sukan shugaba. Yau awa nawa da shiga gwamnatin? An ce mu ya janye tallafin mai daga zuwa kuma har ya fara wannan abubuwan, su ne matsalan Abdulfatah. Shugaba ya shigo, addu'ar mu yake buƙata akan ya ja ƙasar mu ta koma kan turbar da muke addu'ar ta koma. Amma kuma sai a riƙa cuta mutane wani ra'ayi na daban tun ma ba a kai ko ina ba, fi sabilillahi.
To muna godiya Malam Kamisu Adam. To muna godiya.
Allah wayarwa da mutane kai akan wannan abu.
To insha Allah rabbi su sabuwar gwamnati in suna ji sai su ɗauki wannan shahuri naka.
To shi kenan.
Kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam, barka da
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Ibrahim Umar Barkun da kai na zuwa.
Daga Yenagoa, ina gudumawarka?
A gudunmawa ta shine fatan alkhairi ga sabon shugaban ƙasa, kuma sannan kamar inda wannan babban bakon ka ya zo yake wayar mana da kai cikin tsohuwar gwamnati ta wuce. To Najeriya ba kamar ƙasa ba ce, ba zai iya cewa komai ba saboda ba lokaci, amma fatan alkhairi ga wannan sabon shugaban ƙasa, ba da fatan ku tashi lafiya.
To muna godiya. To ranka da ka dai ji fatan alkhairi da aka yi ta yi wa ita wannan sabuwar gwamnati. A tambayar da na yi maka ɗazu shine kana bayani ne dangane da ababen da za su iya bambanta da tsohuwar gwamnati, wanda ga shi lokaci ma ya ƙure, ban san ko za ka ya takaita shi a cikin minti.
To a gurguje dai, wanda ka cikin wanda suka kira ɗin ya yi bayanin cewa shi wannan ɗan siyasa, wannan kuma soja-soja ne.
Na'am.
Kuma wannan shi ya san lungunan da ya bi da lokunan da ya bi, wanda ya kulla a kawancen da ya kulla da mutane har ya zo ga wannan turba. Shi Bola Tinubu kenan.
Na'am.
Shi Buhari kawancen da ya kulla da talakawan arewacin ƙasar nan ne.
Kwarai.
Shekara da shekaru. Amma kamar yadda Hausawa suke cewa talaka baya sarki. Sai da ya kulla kawance da Bola Tinubu da waɗansu irin su Amaechi sannan ya kai tudun tsira. Shi kuma abin da Bola Tinubu ya yi, banda shi madugu ne dama a yankinsa. Madugun siyasa ne a yankinsa. Amma sai ya tsaya ya ga to me zai yi ne ya gaji Buhari a siyasance. Sai kuma aka zo aka dinga sa masa shingaye. Yana da kafin ya zama ɗan takara aka sa masa shinge, aka nemi masa a masa zagon ƙasa ta wani fannin.
Na'am.
Amma duk da haka duk sai da ya tsallake wannan shingayen.
Kwarai da gaske.
Na ƙarshen shinge da bai tsallake ba shi ma ya zama cece ku ne, aka zawo canja kalar kuɗin nan ƙasar nan, wanda kaga zuwansa ya ce tuni ma har ya zuwan nan yana nan har a mulkinsa ba da an ce kotu ta ce har ƙarshen wannan shekara. To a jiya magana ya ce wayannan kalar suna nan za su ci gaba a matsayin shugabanci na. Bai faɗi ranar da za a daina ba.
Kwarai da gaske.
Saboda yanzu shine shugaban ƙasa, babban kwamandan sojojin ƙasar nan, zai iya cewa an ɗaga abun ma an fasa shi gaba ɗaya. To kaji wannan bambancinsa kamar yadda Fashola ya faɗa. Fashola tsohon ministan ayyuka wanda ya aiki ƙarƙashin Tinubu, ya aiki ƙarƙashin Buhari, ya ce shi Buhari yanayin kallon salon mulkinsa shine in ya baka aiki ba ruwanka, yadda kai daidai ne, yadda ka dama haka zaka sha. Shi kuma Tinubu ya ce a'a, ni na baka aikin nan, ga abin da nake so ka yi, daga lokaci lokaci zai zo ya sa ma idanu, sabanin Baba Buhari. Abin da Fashola ya faɗa kenan. To dama mutane wanda suka aiki da shi lokacin da yake shugaban ƙasa na soja, irin su marigaye Tam David West, sun faɗa suka ce yanayinsa shi in ya baka baya wage. To kaga bambanci na farko kenan.
Kwarai da gaske.
Bambanci na biyu kuma, shi za ka iya tunkararsa da kowace magana ce zai saurare ka.
Mutane suna zargin cewa lokacin Buhari yana mulki ba kowa ne isa ya tankare shi ba, saboda kwarjini da yake mutane da tsare gida.
Na'am. Mm. To ai ka san soja.
Ka fahimta? To ka ai shi ne in ka kula ko ma magana yake ko yana abin raha za ka kamar ya ɓata rai.
Na'am.
Tuni ko ba haka yake ba.
Mm.
To na uku kuma, uwa uba, Tinubu saɓanin Buhari, Tinubu ya san jama'a.
Na'am.
Tinubu ya san wanda suka wahala masa wahala.
Mm.
Buhari akalla mai ɗakinsa ta yi wannan magana, ta ce wanda suka yi masa wahala ba su aka saka.
Na'am. Ba su ne suka amfana ba, ƙwarai da gaske, tabbas.
Kuma ko kwanan nan ta sake nanatawa da aka ce ba ta yi nadama wannan magana ta yi ba, ta ce a'a.
Na'am.
To kaga bambanci uku kenan na baka, wanda kuma na gani ya isa ma a yanzu in ba ka ba a cika ba da faɗaɗa su.
Ƙwarai da gaske. Na to wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen tasha a cikin shirin namu na yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 idan mai kowa mai komi ya kai mu. Suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakon nawa Ali M Ali, da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin.